Sarki yawi mai kyau, ke ma kin riƙe amana. A lokacin da na bar su Fofotu, ba wai na bar shi ba saboda wani irin halayya da yake da shi ko wani abu. Na bar Fofotu ne saboda na ga yana samun matsala da mutanensa da yake yin waƙa tare da su. Sakamakon daga zuwa na inda Fofotu yake, mun ɗauki waƙar Yaga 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 Men, waƙa ta yi hit a gari, duk ta danne waƙoƙin da yake yi, wanda ni kowa ya sani ba mawaƙiya ba ce. Kowa ya gani a lokacin ya san karambani ne. Kalmar yaga yaga kalma ta ce da nake amfani da ita a gari haka tun kafin ma a sani, da kuma a TikTok in ina bidiyo in aka yi magana in ce yaga. To irin haka ne kawai sai ya ce a yi waƙa akan wannan yaga din. To muka yi waƙa, sai ta danne duk wani waƙoƙinsa da yake trending a lokacin. A daidai lokacin Fofotu ya fara samun matsala da mutanensa, sai ya ɗauko bidiyo ya sa hotona yana yabo na, wannan Murjar da a ce waƙa za ta yi. In kuka duba page ɗin shi za ku gani tana da talent, za ta ci abinci, tun da ita ba rubuta mata nake yi ba, da kanta in ta ji kiɗa da gangancinta za ta ɗauka. Ni kuma kowa ya san daman ba serious mawaƙiya ba ce, ni kawai sharholiya ce ko wani abu. So da na fuskanci wannan abin yana faruwa, sai wasu suka sa jealous a zuciyarsu sakamakon wannan abin, har aka kai ga an kawo an yi gagarumar rigima da sauran abubuwansu. Ni kuma ganin wannan abin na ce da shi, ni ba mazauniya ba ce ba, ba zan zo in ɓata muku mu'amala ku da wasu ba, don haka ni zan tafi gida. Dama a gwiwa nake magana kama mun nan da za a yi ce ta sa duk muka ne muka haɗu. To amma ni yanzu tun da komai ya lafa, kes ya wuce, ni Fofotu gida zan tafi. Haka ya ɗauke ni ya kai ni gurin da ake hawa mota, drop, ya ɗauki kuɗi ya biya, ya ce Murja ce, drop wannan motar kai ta gida. Kuma wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, a cikin mu duk wacce Fofotu ta ce ya neme ta, billahi lazi sai ta ga wulaƙanta a gurin Ubangiji ba ta wasa ba. Wallahi tallahi sai ta haɗu da sakayya, ko sai kin haɗu ko sai ka haɗu da sakayya, har in kewa wannan bawan Allah ƙazab na cewa a cikin mu akwai matan da yake nema. Sannan duk wacce kuka kyala ido kuka ganta a gurin Fofotu, kafin ma ta samu space malawawa ya fara ɗaukar wayarta har ta je inda yake, wallahi wahala yake mutane suke sha. Ni ko a lokacin da muka haɗu da Fofotu, lokaci ne da aka sanar cewa za a kama muka za kaza, sai muka yi waya da shi. Dama muna wasu sama sama, na ce mishi ni ka ganni abin duniya ya ishe ni, amma zan tambayi babanmu in ya banni mai bi ka ji kira na zuwa Abuja, ko kuma ma na shanke shawara na ce ni ƙauye zan tafi a ji kwata kwata ba network ina ko wani abu bare a tracking kamo ni. Yake cewa kar ki damu, ki taho Abuja mana. Na ce to babu damuwa Fofotu, wanda shine ba fa shine ya ce lallai in taho ba, ni ce da ya ce in taho. Kawai na tafiya ta na ga meye a ciki. Bawan Allah nan na zo tashan mota, ya ɗauki kuɗi, drop ɗin kuɗi ya ba, ya turo kuɗi, ya ce in hau mota, drop na tafi Abuja, ba tare da ya yi tunanin cewa ya san cewa fa Murja tana da rufin asirinta daidai gwargwado, wanda bana boka bana malam, na san cewa a rufin asirin duniya na shanye Fofotu na ta.
Allah ne mai
Ba mace bace ni mai san nuna wa
Kowane allazi da amaninsa, kowane ɗan adam da kaddaransa, mun ɗauna mu mun fahimta. Gidan kaso gidan makaranta ne. Ina da labari wasu da yawa sun bani mamaki, ashe so na duk a baki ne, matsala da ta zo suka share ni. Kowa ya san da sani, duk za mu fito kuma za mu faɗi. Mun canza rawa, mun canza gida, ta canza gida, ta kwance zaninta. Daraja aka daga
Da har zan yi wa wannan bawan
an kai kotun daure, Allah ya kwance ba dan shi ba da na zauce ba mata Allah ne mai son kowane allazi da amaninsa, kowane ɗan adam da kaddaransa, mun ɗauna mu mun fahimta.
Ni ce tun farko shi kuma ya ce
Gidan kaso gidan makaranta ne. Ina da labari wasu da yawa sun bani mamaki, ashe so na duk a baki ne, matsala da ta zo suka share ni. Kowa ya san da sani, duk za mu fito kuma za mu faɗi. Mun canza rawa, mun canza gida, ta canza gida, ta kwance zaninta.
Sannan shi ba ɗan homo bane ko wani abu.
Daraja aka daga Fofotu an kama, an kai kotun daure, Allah ya kwance ba dan shi ba da na zauce
Wande kai da kal'anci rayuwarsa wallahi sai kaga ya zo ya fi ka kamala, kaga ya zo ya fi ka kamala da komai. Fofotu yana fitowa daga gidan yari.
Lamba ta ya fara kira kaf, ya ce, "Murja, duk abin da kika yi min na gode, na gode. Murja, kin cika yar halak." Na ce, wallahi 442, in ka fi kowa lalacewa a duniya da mutane suke zagin ka, in kafin ka shiga wannan halin kayan naman jiki na tsabar bala'i da muke ko wani abu na ganka a cikin wannan halin, yan malawawa, sai na zubda waye kuma sai na tausaya ma. Dalili ɗaya a nan shine ba wani soyayya nake da kai ba, ba nema na kake ba, ba dan uwana bane ba kai. Ka bani ci, ka bani sha, ka bani makwanci. Yau a ce ko da na sakan ɗaya mutum ya tausaya ma har ya baka ruwan da zaka sha, wallahi ya taimake ka. Don haka bani da reason ɗin da zan yi maka bitilci ko kuma in tsane ka a rayuwar duniya. Fofotu da ya fito sai ya share kowa a cikin al'amarinsa, ya fita sabgar mutane kowa saboda halin da ya shiga, saboda da ya fito duk ya ga komai. To shi ne wasu su kuma hasalar ya fita daga cikin wannan rayuwar tasu, baya kula su, sun san cewa babu yacce za a yi ya dawo yin mu'amala da su ko wani abu. Sai suka riga malam masallaci, suka nuna wa duniya cewa Fofotu yana so mutum ya dawo. Sai suka yi riga malam masallaci, suka fito da wuri suka nuna a duniya ai wane yana sanye mu'amala da mu, mu ne ba ma so, kaza kaza kaza. Ni Allah ya me, Allah ya me, wanda kowa ya san cewar in dai mutum mai tunani ne ya san ƙarya ne. Duk kuma wanda ya san Fofotu ya san ƙarya ne. Fofotu shi ake nema huwa. Kun san cewa a yanda yanayin Fofotu yake a cikin garin nan, ko in ce a ko'ina, in mata 20 ya tara ya ce yana son ya neme su, yana da wannan alfarmar. Amma shi fa burin Fofotu in ya ganka a cikin musiba, duk wanda zai fito harkar ya ce wai shi harkar celebrity ne, ƙarya muke dukkan, wallahi ba na gari bane ba. Akwai wata waƙar DJ AB da yake ku je ku ji ta da kyau dan Allah ba classic, ya ce, "The reason why na riƙe microphone saboda ba ni da ɗa'a." Ga baki ɗaya a haka ake. To ya san wannan najasin ɗin ya kama wasu, kuma gashi sun shiga cikin wannan halin. To tunda sun nemi taimako a gurinsa zai iya yi. Shi haka Emalawa yake, zai saki jikinsa, rayuwarsa aka shigo. Wallahi tallahi duk wanda ya tsaya yana zagin Fofotu akan wani abu, ko na farko bai san cikin dawan garin ba. To akwai masifar da ta fi har ka zo kana kuma soyayya da mace yar uwarka, ka kama ɗaki kuna tare. Fofo mu kama ɗaki ni da yar uwata mace mu shiga muna neman juna. Dan Allah dan Annabi ku yi wani adalci a matsayinka na wanda kake ƙaunar Murja, ko kuma a je ƙaunar Murja a matsayinka na wanda kake kishin rayuwa, kake kuma kishin naka. Yanzu a ce maka da Murjanatu Ibrahim ta busu Fofotu da kuma Murjanatu Ibrahim wata hamshakiyar 'yar luwaɗi ta ɓoye ta a cikin hotel suna yin luwaɗi, ta haƙura da Fofotu ta koma suna yin luwaɗi da wannan matar a cikin hotel. Ka yi adalci. Menene wani adalcin da zaka zaɓa min a rayuwa? Shin na yi Fofotu ko kuma a rinka yin maɗigo da ni ko wani abu? Wannan rayuwa Allah ya samu dace, kuma Ubangiji Allah ka bayyana gaskiya, ko dan ma ya riga ya gama bayyana ta. Kawai mutanenmu ne hasada ta musu yawa a cikin zuciyarsu da kuma ƙin Allah da faɗar gaskiya. Amma duk wanda zai zo ya faɗi gaskiya, wanda bai san Fofotu ba, Fofotu bai mora mai komai ba, ya ji baƙin ciki da aka kama Fofotu. Don haka idan Fofotu ya fita da kowa bai laifi ba. Sannan kuma Fofotu mawaƙi ne, ku tuna fa duk wanda aka taɓa in dai mawaƙi ne, kun san cewa sai ya yi habaici, ya magana tun daga kan manyan mawaƙa tun Amerika har Najeriya har kuma Hausawan mu. Wannan har akwai bala'in da ya fi a ce wanda zaka aura yana faɗi tashi dan asirinsa ya rufu, ke ma naki ya rufu. Wanda zaki aura a ce ya shiga cikin bala'i, kuɗi sun karye mai, shi ma an kama shi an kai shi prison, kwata-kwata an ce zai yi shekara ɗaya. Ka goge lambarsa a wayarsa, ka goge komansa saboda ta ƙare mai, an kai shi prison, ka koma bin abakaninsa. Kuma Allah da ba azzalumin bawansa bane, komai yayi kiliya a kwana 12 ya fito. Ai dole mutum ya rikice ya rasa inda yau ina bala'in da ya fi bala'i a ce wai ɗan shaye-shayen ma da kake sai an neme ka sannan za a baka kayan shaye-shaye. Wani irin musiba ne? To ya kamata mutum ya tsaya ya binciki kansa. Ya Ubangiji, duk rintsi duk wuya, Allah kar ka ba mu damar da za mu tozarta ko mu wulaƙanta wa'anda suka yi mana halacci, ko da da fiye wata ne suka taimake mu. Amin ya Allah. Kuma
Matsala da ta zo suka share ni, kowa ya san da sani, duk za mu fito kuma za mu faɗi, mun canza rawa, mun canza kiɗi, ta canza gida.